Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To yau dai rahoton da za mu kawo muku bai wuce akan ɗan China ba, Mr. Jan Coron, wanda ya kashe masoyiyarsa Ummita. Kamar dai yadda labari ya wakana, kamar yadda kuka sani dai, tun lokacin da ya kashe Ummita, bayan an mata sutura an kai ta kuma ga makwancinta. To ɗan China fa an miƙa shi ga kotu, yayin da kotu ta miƙa shi zuwa ga gidan gyaran hali kafin a yanke hukunci. To bayan dai an koma shari'a, yadda dai al'amari ya wakana, wato dai ɗan China ya sa ala tilas kotu ta ɗaga shari'a zuwa 27 ga wannan wata na 10 da muke ciki. Ba don komi ba, wai fa ala tilas sai an nemo wani mai jin yaren China wanda zai ke masa tafinta abin da ake faɗi da Turanci zuwa yaren Chinanci. Babban al'amari. Wannan dai wasu jama'a da yawa suna kallo tamkar rainin hankali ne ko kuma rashin ta ido ne da kuma raina kotu da kuma hukumomin Najeriya. Idan ba haka ba, da can da suka shafe shekaru suna soyayya da marigayiya Ummita, kuma dai Ummita kowa ya san cewa Bahaushiya ce, shin Chinancin ta iya ko kuma da wani yare yake iya ta'ammali da kuma magana ta soyayya da Ummita? Hakika wannan al'amari ne wanda ya kamata a duba, wanda kuma tambaya ce da al'umma suke ta jefawa a kafafen sada zumunta tun lokacin da suka ji an saki labarin cewa an ɗaga shari'an nan sai 27 ga wannan wata da muke ciki, har sai an samu wani ɗan China wanda zai ke yin tafinta idan ya ji abin da aka faɗi da Turanci ya faɗa masa da Chinanci. Wannan ya nuna kenan Mr. Jan Coron bai jin Turanci kwata-kwata, don haka sai an samu wanda zai ke mai tafinta. Tambayoyin da jama'a ke ta yi bayan jin wannan batu babu mai amsawa face shi ko kuma wani makusancinsa, duba da cewa dai yarinyar da ya hallaka har lahira da kuma iyayenta da kuma dukkan waɗanda yake ta'ammali da su a kasuwar Kwari, gurin da yake saye da atamfofi, za ka ga dai ba 'yan China ba ne, Hausawa ne, kuma dai mafi akasari Hausa suke ji sai kuma Turanci. Shin ta yaya ɗan China Mr. Coron yake iya gabatar da mu'amala da su kuma a samu a yi nasara akan al'amuran da suke yi na yau da kullum? Wannan shine tambayar da ya ringa yawo a kafafen sada zumunta. Amma yanzu da yake an zo fagen shari'a, ya ce ala tilas shi fa baya buƙatar ya iya martani ko kuma fitar da wata kalma da sunan ya iya Turanci. Ya fi so ya yi magana da yarensa na Chinanci. Lallai kam wannan karan tsaye ne da kuma raina kotunmu ta Najeriya. Amma in ba haka ba, babu yadda za a yi wannan kalami ya fito daga bakinsa. Idan har ba ku manta ba, Mr. John Caron ya tabbatar da cewa tun a wancan lokaci da aka fara gabatar da shi a gaban kotu a karon farko, cewa yana neman kotu ta ba shi dama domin ya ɗauki lauya wanda zai kare shi akan wannan shari'a. Kun ji fa jama'a, wanda ya kisan kai a bainar jama'a da wuƙa a zahiri kuma ya amsa ba tare da wahalar da al'umma ba, wanda kuma al'umma suka yi ca a kansa suka so kar shi tun a wannan lokaci jami'an tsaro suka cece shi, shi ne yake buƙatar lauya wanda zai kare shi akan wannan shari'a. Lallai kam Najeriya mai abin mamaki. Yanzu dai abin jira mu gani shine, tunda alƙali ya amince da wannan roƙo nashi, ba abin da za mu ce sai dai mu jira ranar 27 ga wannan wata na 10 da muke ciki shekarar ta 2022 domin mu ji yadda za ta kaya. Domin dai a samu wanda zai masa tafintan a wannan shari'ar. Kun san dai shari'a irin wannan dama shari'a ce wadda take da tsammatsi, kuma dai dole sai an bi matakai kafin tabbatar da hukunci, kamar dai yadda ya faru da wato Hanifa Abubakar wanda Ado Malik Tanko ya hallaka ta a jihar Kano. Shi ma dai sai da aka ba shi lauya, kuma dai ƙarshe shari'ar ga abin da ta zo ta yanke masa. Hukunci ne na rataya da kuma ɗaurin shekaru 5 kafin a rataye shi, wanda shi kansa abokinsa wanda ya taimaka masa wajen aiwatar da ta'addancin, shi kansa an yanke masa hukuncin rataya, shi ma bayan ya yi shekara 2 a gidan gyaran hali. Wannan dalilin ya sa muke kiran al'umma a koda yaushe a guji aikin zuciya, aikin da na sani, a guji bawa shaiɗan dama yana tura mu zuwa ga bangon da ba za mu iya ɓullewa ba. Allah ka kare mu daga sharrin da na sani da kuma aikin zuciya.